Shugaban rundunar sojojin sama na Najeriya ya jagoranci wata tawaga ta masu ruwa da tsaki yadda za a lalubo hanya mafita da za a inganta tsaro a ƙasa baki ɗaya a Santiago da California. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun bayar da nasarorin da suka samu, musamman a shekarar da ta gabata. Hukumar kiyaye haɗura ta jihar Jigawa ta ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon haɗari sun kai 173. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labaru. Shugaban rundunar sojojin sama na Najeriya, Air Marshal Sunday Aneke, shine ya jagoranci wata tawaga wata musamman wacce aka gudanar da taron masu ruwa da tsaki a Santiago, California ta USA domin a lalubo hanya mafita yadda za a sami magance matsalolin tsaro a Najeriya tare da taimakawa yadda za a sami kyawawan na'urori na zamani ko makamai na zamani yadda za a daƙile ta'addanci baki ɗaya. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Domin inganta ƙarfin gudanar da aiki na rundunar sojin saman Najeriya, babban hafsan sojin sama na Najeriya, Air Marshal Sunday Aneke, ya jagoranci taron nazarin gudanarwa tare da manyan jami'an gwamnatin Amurka da wakilan kamfanin Bell a California da ke ƙasar Amurka. Wannan taro ya mayar da hankali ne kan hanzarta sayan jirage masu saukan ungulu na yaƙi guda 12. Wannan wani babban mataki ne na ƙara ƙarfin ƙwarewa da shirye-shiryen yaƙi na rundunar sojin saman ta Najeriya domin samar da gagarumin iko ta sama wajen cimma ƙudurinta na tabbatar da tsaro a Najeriya. Babban hafsan ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnatin Amurka da kuma kamfanin Bell saboda ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai da suke yi. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun bayar da tabbacin cewa a wannan shekara ta 2026 za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun daƙile ayyukan ta'addanci a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya idan Allah ya so. Wakilinmu Musbahu Hassan ya rubuto cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Ibrahim Adamu Bakori, shine ya bayyana haka a lokacin da yake bayar da tabbacin irin nasarorin da suka samu a shekarar da ta gabata ta 2025 a jihar Kano. Wakilin namu na da ci gaban labarin.
Yayin da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ke ci gaba da jajircewa wajen magance matsalolin tsaro a shekarar 2026, an ƙara wa manyan jami'an 'yan sanda guda 13 matsayi domin inganta tafiyar da harkokin tsaro a jihar. A cikin wata hira ta musamman, kwamishinan 'yan sanda na jihar, Ibrahim Adamu Bakori, ya bayyana cewa wannan ci gaban na da nufin inganta tattara bayanan sirri da kuma tabbatar da ingantaccen kulawa ga jami'an da ke aiki a wurare daban-daban.
Juma'a ta wuce kun gan mu a Tsanyawa, Shanono, Bagwai, mun shiga dazuka nan mun ƙara ɗamara cewa ba mu bari wannan ta'adda ya shigo mana Kano, ba za mu lamunta ba. Kuma gwamnatin jihar Kano tana ba mu haɗin kai 100%.
Bakori ya yi kira ga jami'an da su tabbatar da amincewar da aka nuna gare su, tare da kiran al'umma da su ci gaba da taimakawa jami'an tsaro da sahihan bayanai, domin rundunar ta ci alwashin kare sirrinsu. Misbahu Hassan, labaran NTA.
Hukumar kiyaye haɗura ta jihar Jigawa ta fitar da wata ƙididdigar alƙalma a shekara ta 2025 waɗanda suka samu haɗura a kan manyan titina na jihar nan waɗanda suka gamu da ajalinsu da suka kai adadin guda 173. Shugaban hukumar kiyaye haɗuran na jihar Jigawa, Umar Musbahu Matazu, shine ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala wani taron masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro a birnin Dutse na jihar Jigawar. Wakilin namu Ahmad Muhammad na da ci gaban labarin.
Shugaban hukumar kula da haɗura da kare dukiyoyin al'umma ta ƙasa FRSC ta jihar Jigawa, Umar Musbahu Matazu, ya bayyana cewa hukumar ta samu rahoton haɗarurruka guda 315 a cikin shekarar da ta gabata. Waɗannan haɗarurruka sun shafi mutane 2,532, daga cikinsu 1,276 sun samu raunuka daban-daban, yayin da 173 suka rasa rayukansu.
Wanda aka yi ɗan masara, mutum 18 suka rasu.
16 suka rasu nan take, a biyu suka rasu a asibiti. Saboda shi irin wannan haɗarin ana ce mashi multiple accidents, ba mota ɗaya ba ce, motoci uku ne suka haɗu. Golf guda biyu, guda uku suna tafiya, guda ta samu toci suna gudun tseren nan, sai ɗaya taya ta fashe. To wanda ke baya zo bugi wannan ta gaban, suka tsallaka titi suka koma hannun mai tahowa. Tifa na tahowa ta roka, wallahi da suka je suka same ta kamar taɗiye ta suka da tayar da ƙarfin da ke riƙe taya gaba ɗaya aka hidda shi, ta kishin gida ta faɗi ta buge wani pole. Wallahi in ka gani motar nan ta latse, bayan da za a yi wani kanshi ya yanke, wani hanjin shi ya hito, wata kanta an matse shi kwan gaba ɗaya, babu komai ciki sai fatan ƙashin lallatsa shi. Ni ban taɓa maganin haɗari irin wannan ba.
A cewarsa, kwamandan, tuƙin gaggawa, wuce gona da iri da kuma amfani da taya waɗanda suka lalace suna daga cikin manyan dalilan da suke haddasa haɗarurruka a faɗin jihar. Umar Matazu ya buƙaci direbobi da sauran masu amfani da hanya da su kiyaye dokokin hanya, yana mai cewa rashin kula da bin dokokin hanya yakan jawo asarar rayuka da lalata dukiyoyin al'umma.
Mutane dole ko sun ƙi ko sun so, baya ga mu shirin da muka yi kamar yadda na gaya ma na mobile call ɗin nan za mu ci gaba. Dole su ma za mu ci gaba da kiran su, mu ci gaba da fatan za su saurare mu, muna faɗakar da su da koyar da dabarun da za a bi na kauce ma haɗurra.
Ya ƙara da cewa hukumar tana shirye-shiryen bunƙasa wayar da kan jama'a na ziyartar wuraren ibadu, kasuwanni, tashar motoci da makarantu domin faɗakar da al'umma kan bin ƙa'idodin hanya. Ya jaddada buƙatar ƙarin haɗin kai tsakanin gwamnati, hukumomin jami'an tsaro, ƙungiyoyi masu sufuri da sauran al'umma masu ruwa da tsaki na rage haɗarurruka a kan hanyar titunan faɗin ƙasar nan, wadda ke sanadiyyar rasa rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar Jigawa. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
Sakamakon gwamnatin jihar Kebbi ta kammala madatsar ruwa ta Dukku, al'ummar jihar Birnin Kebbi sai san barka yadda za su sami tsaftataccen ruwan sha a jihar baki ɗaya. Shugaban hukumar samar da ruwan sha na jihar Kebbi, Bala Tahida, shine ya bayyana haka. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da ci gaban labarin.
Sauƙi zai samu ga mazauna Birnin Kebbi yayin da gwamnatin jihar ta sanar da dawowa da aikin ba da ruwan sha bayan kwanaki na gyaran gaggawa da aka yi a matatar ruwa da ke Dukku. Sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Yakubu Bala Tafida, ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a matatar ruwan. Ya tabbatar da cewa an kammala aikin haɗa bututun rarraba ruwa gaba ɗaya, kuma an fara aikin tura ruwa zuwa babban tanki domin rabawa cikin gari. Sakataren ya bayyana cewa nasarar wannan aikin ta samu ne sakamakon hanzari da Gwamna Nasir Idris ya nuna, inda ya kafa kwamiti na musamman domin tabbatar da gyaran gaggawa ga matatar ruwan.
Gwamna ai cewa ya yi ma kan in ƙara komawa ofis sai an samu ruwa. So kaga mu kuma da mun ka fara meeting na farko, sai mun ka kiyasta kwana 4, sai gashi Allah ya sa ba a ma cika kwana 4n nan ba, gashi cikin kwana na uku Allah ya sa mun samu abin da muke so.
Ana sa ran mazauna Birnin Kebbi za su fara samun ruwa yadda ya kamata daga ranar Talata, yayin da gwamnatin jihar ke ci gaba da tabbatar da samar da ayyukan more rayuwa a fannoni daban-daban na faɗin jihar. Daga Birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki wani mataki na sanya hannunta a ciki domin tsaftace sana'an nan da ake yin ta ta ƙarfe, ko kuma wacce aka fi saninta da bola jari, yadda za ta dawo cikin sana'o'in da aka yarda a yi su tare da sanya ido domin tsaftace ta da kuma sanya yara su zamo abin dogaro da kansu. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye shine ya haɗa mana wannan rahoton, ga rahoton nashi.
Kwamitin kula da harkokin saye da sayar da tsofaffin ƙarafa da sauran tarkace, wato jari bola, na jihar Sokoto, wanda daraktan harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na gidan gwamnati Abubakar Bawa ya sanar da kafuwarsa. Sanata Salihu Bakwai ne ke jagorantarsa tare da wakilai daga ma'aikatun da abin ya shafa da kuma hukumomin tsaro. An ɗora wa kwamitin alhakin sa ido da tsara harkokin 'yan kasuwar karafan, masu tsintar shara da masu sake sarrafa karafan a faɗin jihar ta hanyar duba kasuwanni da shaguna da cibiyoyin sake sarrafawar lokaci zuwa lokaci.
Haka ma wannan kwamiti na da alhakin yin aiki tare ko kuma kafaɗa da kafaɗa da ofishin babban attorney general, kwamishinan shari'a na jihar Sokoto, domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Haka ma kwamishinan shari'a na da damar gudanar da dokoki akan yadda za a tafi da wannan lamari na jari bola da kuma hulɗa da kayayyakin gwangwani a jihar Sokoto.
Wani masani kan muhalli ya bayyana cewa matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka ya dace da ƙa'idojin kare muhalli, sai dai ya ce akwai buƙatar ƙarin matakai domin cin gajiyar fa'idar kasuwancin tare da kare muhalli da kuma masu aikin.
Ya kamata gwamnati ta ɗauki wani mataki, duk waɗanda ka zuba shara kawai da suka ga dama, gaskiya kan gwamnati ta ƙyale su. A yi carrot and stick. In aka yi haka nan, amma ina zancen bayan an ilmantar da mutane illolin da a tattare da waɗannan abubuwan. In ba su yi ba, sai gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace ma al'umma.
Ƙungiyoyin 'yan kasuwar tsofaffin karafan da suka yi magana da wakilan NTA sun ce sun daɗe suna aiki tare da gwamnatin jihar domin kawo tsafta da tsari a harkokinsu.
Ke duk wanda mun ka san gurɓatacce na a matsayin mu na masana ga sana'ar, ba mai mai rijista kuma ba mai mai wanga ID card. Sannan dama muna aiki tare da jami'an tsaro akan duk wani wanda an ha gani da bakin 1 10 ga watan Januwarin ga duk wanda an ha gani yana activities na wagga sana'a cikin faɗin jihar Sokoto ko ƙauyenta, in dai bai da ID card, to lallai jami'an tsaro su kama shi su yi mai hukunci da daidai laihi ne.
Da kaddamar da tsarin lasisi na dole da kuma rijistar shekara-shekara ga dukkan harkokin 'yan jari bola, gwamnatin jihar Sokoto ta ce wannan shiri zai ƙara inganta tsaro ga jama'a da kare muhalli da kuma tabbatar da daidaito a harkar. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen sako.
Bishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
To kada shafa a labarai da rahotannin suna zuwa muku ne sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Mai martaba Sarkin Hadeja Adamu Abubakar Maje ya yaba ma gwamnatin jihar Jigawa a bisa namijin ƙoƙarin da ta yi, musamman yadda take inganta ilimi na 'ya'ya mata. Ya bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da wani taron masu ruwa da ke a jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa da ke jihar Jigawan. Ga wakilinmu Awal Muhammad na da ci gaban labaran.
Garin Daƙayyawa da ke da tazarar kilomita 25 yammacin Haɗeja ya shahara a kan malanta, kasuwanci da ɗimbin tarihi mai tsawo da ya kai kusan shekara 700. Ƙaddamar da littafin tarihin Daƙayyawa Tsakiyar Kano, wanda Na'ima Suleiman Daƙayyawa ta rubuta, ya tattara manyan baƙi da suka yaba ƙoƙarin marubuciyar wajen tattara da rubutun sahihin tarihin garin.
To gaskiya wannan littafi ƙarami ne, amma kuma kundi ne ɗauki da nishi. Dalili saboda abubuwan da ya ƙunsa. Saboda haka na yi farin ciki ƙwarai da samu wannan littafi, kuma ina fatan matasa su karkato su waiwayo game da al'adunmu da kuma tarihinmu.
Duk wanda ya taso da wani abu da ya shafi abin alkhairi ne, abu ne da wanda zai kawo ci gaba, abu ne wanda zai kawo ci gaba, abin da ya shafi addini ko abin da ya shafi rayuwa ta mutane, to in Allah da mu za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa wannan abu ya tabbata.
Ka rubuta tarihi ba ƙaramin al'amari ba ne ba, domin tarihi abu ne mai kyau. Idan ka tsaya ka kalkali baya har yadda addinin Musulunci ya zo mana, in babu tarihi mu kanmu ba za mu tsaya mu yi abin da ya kamata ba.
Sarkin Haɗeja Adamu Abubakar Maje, wanda ya ƙaddamar da littafin, ya buƙaci matasa da su rungumi ilimi domin su fahimci addininsu, tarihinsu da al'adunsu. Ya ce ilimi shine mabuɗin gano taskokin abubuwan da suka gabata tare da gina kyakkyawar makoma.
Lallai mutanen Daƙayyawa kun cancanci addu'a, kun cancanci yabo, saboda wannan ya taku ta ƙara fitowa da ku, ta ƙara darajar ku a wurinmu ta ƙara ƙaruwa.
Ɗaya zai tabbatar maka kai wanda baka san wannan tarihi ba, in ka karanta a yau za ka samu waraka akan wannan al'amarin.
Marubuciyar littafin Na'ima Suleiman ta ce ta rubuta littafin ne domin zaburar da matasa su darajta tarihinsu da kuma sadaukarwa ta kakanninsu. Ta bayyana fatan cewa littafin zai ƙarfafa gwiwar matasa su yi alfahari da gadonsu tare da ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma.
Na yi bincike iya unguwar Alhaji Turaki kaɗai na zan rubuta a lokacin. To sai na ga iya unguwa ɗaya tana da wannan tarihin mai girma. To ina ga garin Daƙayyawa, wa shi kuwa wane irin tarihi ne yake da shi? Abin da ya shallake tunanina, na zo na ɗaura ƙudurin cewa eh, lalle ya kamata na fara bincike. To daga nan ne bincike na ya fara, kuma har Allah ya kawo ni yau.
Wannan lamari na nuni da bikin tarihin Daƙayyawa. Awwal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Samar da sabon tsarin ɗakin karatu na zamani shine wanda ya kawo koma baya akan tsohon tsari da ake bi na ɗakin karatu wanda yake a kwalejojin ilimi ko kuma jami'o'i daban-daban, wanda ɗalibai suke ta'amali da littattafansu domin karantawa. A yanzu haka wannan tsohon tsari ana nema a farfado da shi domin gano yana da matuƙar muhimmanci baki ɗaya. Wakilinmu Mahi shine ya haɗa mana rahoto na musamman inda ya mana nazari akan tsohon tsari na ɗakin karatu wanda ake amfani da shi a jami'o'i. Ga rahoton.
Ɗakin karatu wuri ne tsararre da ake adana kayan ilimi domin tallafawa karatu, bincike da kayan ci gaban al'umma. Tsawon shekaru, ɗakunan karatu sun taka muhimmiyar rawa wajen inganta ƙwarewar ilimi da haɓaka tunani.
A da, ɗakin karatu yakan kasance a koyaushe a ciki, amma sakamakon bayyanar yanar gizo wato e-library, yanzu da wuya ka ga ɗalibai sun zo ɗakin karatu domin karatu.
So da yawa yanzu ɗalibanmu za ka ga za su yi karatu ne a waya, daga inda suka yi karatun suka rubuta jarabawar ko suka rubuta assignment ɗin sun manta.
In aka bar littattafai, to an bar wani babban ɓangare. Abin da ke gani a littafi kana da tabbas da shi.
Ga Daniel da John, zaɓinsu ya bayyana a fili, inda suke cewa ɗakin karatu na yanar gizo ya fi ba su damar samun kayan karatu cikin sauri da sauƙi.
Na fi amfani da kwamfuta na cikin library saboda ya fi mun sauƙi.
Ina saurin gajiya duk sanda nake karanta littafi na takarda.
Duk da ƙaruwar amfani da hanyoyin karatu na yanar gizo, masana sun jaddada cewa ɗakunan karatu na zahiri suna da muhimmanci, inda yanar gizo ba za ta iya maye gurbinsu ba. Suna ba da yanayin nazari mai tsari, samun kayan bincike masu inganci, inda ake samun takardu na tarihi da watakila ba za a iya samun su a yanar gizo ba. Amina Mahe a labaran NTA.
To daga yadda ake gudanar da karatu a tsohon tsarin ɗakin karatu na zamani, sai kuma fagenmu na labarin wasanni.
Super Eagles na Najeriya na ci gaba da taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, a inda suka samu nasara a ɗaukacin wasanni huɗu da suka buga ya zuwa yanzu. Nasarar baya-bayan nan da suka samu ta ci 4-0 a kan Mozambique ta ba su damar shiga zagayen kusa na kusa na ƙarshe, inda za su kara da Algeria a ranar Asabar. To sai dai duk da irin wannan rawar gani da suka yi, ana ci gaba da bayyana damuwa akan rashin biyan su kuɗaɗensu na alawus alawus, abin da ka iya yin kafa ungulu a yunkurin da suke na lashe wannan kofi, kasancewar 'yan wasa da kuma jami'an kula da 'yan wasan sun yi barazanar ƙauracewa karawar da za su yi da ƙasar Algeria. A ɓangare guda, hukumar wasanni ta ƙasa da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa kuwa sun ce tuni dai aka warware wannan matsala, inda suka bayar da tabbacin cewa babban bankin Najeriya tuni ya fara aikin tabbatar da ganin an biya waɗannan kuɗaɗe. A wani labarin kuma, a sauran wasannin na zagayen kusa na kusa na ƙarshe, Mali za ta yi artabu da Senegal, a yayin da ƙasa mai masaukin baƙi wato Morocco za ta kwashi 'yan kallo da ƙasar Kamaru gobe idan Allah ya kai mu. Har ila yau, a ranar Asabar, ƙasar Misira za ta ɗauki ba daɗi da ƙasar Cote d'Ivoire, a inda Najeriya za ta kara da Algeria. A gasar Premier ta ƙasar Ingila kuwa, ana neman yada Manchester City a kan hanya a kokowar da ake ta lashe kofin gasar na Premier, a inda suka yi canjara su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton and Hove Albion. Manchester United kuwa su sun yi canja ras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley da ci 2-2. Ƙungiyar dai tana ƙarƙashin kulawar mai horar da 'yan wasan wucin gadi wato Darren Fletcher, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ne. Masu jagorar gasar kuwa wato Arsenal za ta yi artabu da masu riƙe da kofin wato Liverpool a wata karawa da za a yi a daren yau, wadda ake sa ran za ta bayyana makomar kofin Premier na bana. Abidu Inusa, labarun NTA.
Daga fagenmu na labaran wasanni sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad Umar Kudan, idan ka shirya, gare ka.
Madalla Shehu Abubakar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu akan wata dokar zartarwa da ta ba da dama ga Amurka ficewa daga ƙungiyoyin ƙasashen duniya guda 66, har da Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya umarci Amurka da ta fice daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa guda 66, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan mataki na nuna ƙara zurfafa janyewan Washington daga harkokin ƙasa da ƙasa da na haɗin gwiwa. A cikin wata dokar zartarwa da ya sanya wa hannu, Shugaba Trump ya umarci ma'aikatun gwamnatin tarayya da su gaggauta dakatar da shiga tare da tallafin kuɗi na Amurka ga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya guda 31 da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa guda 35. Wannan lamari ya shafi ƙungiyoyi da ke aiki a fannoni daban-daban, kama daga canjin yanayi da kiyaye muhalli zuwa ga yaƙi da ta'addanci da kuma fafutukar kare haƙƙin bil'adama. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa Iran a shirye take da yaƙi da kuma tattaunawa zaman lafiya a lokaci guda. Ya jaddada cewa ƙasar ba ta neman tashin hankali, amma tana cikakken shiri na tunkaran duk wani farmaki da za a iya kai mata. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin, ministan ya bayyana cewa hanya mafi dacewa ta hana yaƙi ita ce kasancewa cikin shiri. Ya ƙara da cewa shirin tsaron Iran an yi shi ne don tunkaran har-hare, ba wai tun tunzura wata ƙasa zuwa ga yaƙi ba. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan, Shehu, gare ka.
Sai kuma hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ka ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.